وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 1 ga watan 3, 2026. Za mu tashi aya ta 278 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا، وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kirayi masu imani. Kira Abdullahi ɗan Mas'udi ya ce, duk sanda Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, sai mu karkaɗe kunnuwanmu mu ji, ko dai a samu wani abu mu yi wanda yinsa akwai alherin duniya da lahira, ko kuma a hana mu wani abu mu hannu, a cikin hannuwar akwai alherin duniya, akwai alherin lahira. Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzansa, kuka yi imani da musulunci, kuka yi imani da ranar lahira, ittaqullaha, to ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye kanku daga abin da zai jawo muku fushin Allah. Me zai kare ku daga abin da zai kawo muku fushin Allah? Shine ku kyautata alaƙarku da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kyautata alaƙarku da Allah subhanahu wa ta'ala tana cikin wasu saƙonni guda 10. Saƙonni biyar abin da zai inganta alaƙarka da Allah, ya sa idan Allah kuma ya ba da umarni na biyar ɗin da za su biyo baya su yi maka sauƙin ɗauka. Na farko, ana so ko wajibi ne ka fi son Allah fiye da komai, fiye da kowa. Wannan soyayyar ta Allah ta cika zuciyarka famfam, yadda za ta sa ka yadda ka amince ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah ta'ala shi kadai. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sannan na biyu, ka girmama Allah, girmama wadda za ta kai ka ƙoli ƙolin da za ka yadda wa kabbirhu takbira. Ka girmama Allah ƙoli ƙolin girmama Allah. Duk abin da ya zo daga Allah, ka girmama saƙonsa, ka girmama manzanninsa, ka girmama dokokinsa, ka girmama labaransa, ka girmama hukunce-hukuncensa. Duk abin da aka ce na Allah ne, ya zama yana da girma a gurinka. Abu na uku, ka sa kwaɗayinka duka da ƙwalamarka da marmarinka a cikin samun rahmar Allah. Ya zama rahmar Allah ita ce abin nemanka, yarda Allah shine abin nemanka. Ba abin da kake so irin ka samu rahamar Allah, ka samu jinƙan Allah, ka samu afuwar Allah, ka samu tagomashi daga Allah ta'ala. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, ka sanya tsoronka duka a cikin wato al'amarin da ya shafi Allah. Ya zama kana tsoron Allah, kana kiyaye dokar Allah, kana kiyaye duk abin da zai jawo maka fushin Allah ko azabar Allah, ko Allah ya ƙi ka, ko ya la'ance ka, ko ya tsine ma, ko ya kore ka, ko ya saka ka a wuta, Ko ya raba ka da duk wani abu na jin daɗi. To kana kiyaye wannan. Abu na biyar, ka sanya ikhlasi. Abin duk da za ka yi, ka yi shi saboda Allah. Duk abin da za ka yi, komai ƙanƙantarsa, komai girmansa, ka yi shi saboda Allah kawai. Ya zama kana yi ne don Allah ya gani, don Allah yaba, don Allah ya karɓa, don Allah ya yarda da kai. Wannan abubuwan guda biyar, ganin girman Allah da soyayyar Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da bautawa Allah shi kaɗai tare da ikhlasi, waɗannan abubuwan guda biyar idan suka zauna a ranka, suka mamaye zuciyarka, suka mamaye gabanka, suka mamaye bakinka, suka zauna daram daƙam a cikin ranka, to abubuwa biyar ɗin da za su biyo ba sai su yi maka sauƙi. Su kuma abubuwa biyar ɗin da za su biyo waɗannan abubuwan guda biyar shine imtisalul awamir. Da an ce a yi, ba za ka ji nauyin yi ba, sawa'un abin da aka saka a yi nan a fuska ce ta wajibi ko fuska ce ta mustahabbi. Don abin da za a sa ka yi baya fita daga ɗayan biyu: ko a ce tilas ka yi, shi ake kira wajibi, kamar sallah, ko kuma a ce an so ka yi, in kai za ka samu lada mai yawa, kamar wato a sallar wato shafi'i da wutiri, ko sallar duha, ko kuma sallar raka'atul fajri da makamantansu, waɗanda an so ka yi su, in ka yi su kana da lada, amma in baka yi ba ka tauye wa kanka lada, amma baka da alhaki. To sannan na biyu, ijtinabun nawahi, nisantuwa daga abin da aka hana. Abin da aka hana kan nan baya fita daga ɗayan biyu: ko dai a ce haramun ne, ko kuma a ce makaruhi ne. Abin da aka ce haramun ne shine wanda aka ja kunnanka, aka tsorata ka, aka hana ka yi, wanda kuma yake in ka yi ɗin ka cancanci uƙubar Allah, in ya ga dama iyafe maka, kamar zina, kamar sata, kamar caca, kamar ƙwace, kamar fashi da makamantansu, shirka da makamantansu. Saboda haka sai kuma abin da wato ya shafi wato ashukuru ala ni'amillah, godiya akan ni'imomin Allah. Ni'imomin nan da Allah ya mana, tun daga ni'imar kasancewar mu mutane, da ni'imar kasancewar mu musulmi, da ni'imar kasancewar mu a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ni'imar lafiya, da ni'imar gani, da ni'imar hankali, da ni'imar ilimi, da ni'imar ƙwaƙwalwa, da ni'imar yanci, da ni'ima ga ta nan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ba komai za ka yi masa ba, so yake ka gode masa kawai, ka ce Allah na gode. Wala tajidu aktharahum shakirin wa qalilun min ibadiyash shakur. Kaɗan ne Allah zai musu ce sun gode. To wannan godiyar ka yi ta da bakinka, ka ce wa Allah, Allah na gode. Ka tashi abin da ya baka nan ka yi aiki da shi, abin da zai jawo maka yardarsa ya kuma jawo maka soyayyarsa. Sannan kuma a zuciyarka ka ƙudire godiyar, kuma ka aiwatar da abin da ya baka ta fuskar godiya. Wannan shine cikakkiyar godiya, wacce aka yi ta da baki, aka yi ta da zuciya, kuma aka yi ta a aikace, sannan aka aiwatar da ni'imar, ko ta kuɗi ce, ko ta mulki ce, ko ta ilimi ce, ko ta hikima ce, ko ta basira, ko ta ƙarfi, ko wata dabara Allah ya baka, ka yi amfani da shi cikin abin da zai jawo maka soyayya Allah da yardarsa. Sannan na huɗu shine jarabawa in ta zo, asabar alal masa'ib. Idan Allah ya kawo maka jarabawa, ka zo ka samu akasin abin da ka shirya ko ka tsara ko kake nufi ko ka nufata, Allah ya kawo maka jarabawa, to ka karɓi jarabawa nan hannu biyu, domin idan jarabawa Allah ta zo tana kasa mutane kashi huɗu. Na farko shine wanda jarabawa za ta sa ya fushi, saboda Allah bai bashi lafiya ba, ko bai bashi kuɗi ba, ko kuma ya tara kuɗin sun ƙare, ko ya gamu da wani hatsari, sai kaga yana fushi da Allah, yana ga dan me Allah zai masa haka, ya mutane ga sunan kowa yana cikin ni'ima, ba mai ciwo sai shi, ba mai larura sai shi, yana ta kallon masu abin da shi ba shi da shi, har ya kai shi a tasakhut. Wanda ya fushi, Allah zai fushi da shi. Na biyu, akwai waɗanda kuma ni'ima take sa su su daure, su cije, su yi haƙuri. Haƙuri ai ɗaci, akwai ɗaci. In ka ji kalmar haƙuri, to ɗaci, daurewa akai, ana jin raɗaɗin, ana jin zogin, ana jin zafin, amma kuma imani da Allah ya sa an daure an cije. Wannan shi ake kira haƙuri. Na uku shine arrida. Wani idan jaraba ta zo masa, ya yarda, ya amince, ya karɓa.
Ya ma wuce haƙuri, a'a, shi ya ma yarda da cewa lalle wannan hukuncin da Allah ya a kansa shine daidai. Domin idan musifa ta sauka akan musulmi, takan jawo masa ɗayan biyu ne: ko ta zama dalilin kankare zunubansa, ko kuma ta zama dalilin ɗaukaka darajarsa. In ka ga bala'i ya same ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata musifa da ta samu musulmi, ko da ƙaya itaka, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa sakamakon haka. So da in kana da zunubi, musifa ta same ka, sai ta zama dalilin kankarar zunubin. In ko baka da zunubi, sai ta zama dalilin ɗaukaka darajarka. So da haka wannan su ne 'yan matakai uku, su ne masu yarda. Sai ko masu godiya. A'a, akwai wanda Allah zai jarabce shi ya ce ya gode, ya karye ya ce Allah na gode, ya targaɗe ya ce Allah na gode, ai masa rasuwa ya ce Allah na gode da wannan jaraba da kai mun, saboda yana ga hukuncin da Allah ya ai abin yarda ne da amincewa, kuma Allah ta'ala duk abin da ya daidai ne. So da haka yana ga tunda har ya zama mahallin da za a zartar da wani hukunci a kansa, kuma ya karɓi hukuncin hannu biyu, masha Allah wa masha Allahu qadar, qadarullah wa ma sha'a fa'al, ya yadda ya amince da wannan. To sai mataki na huɗu shine matakin sako da zunubi, shine matakin nadama. Idan mutum ya yi sako ko ya aikata ba daidai ba, wannan dama kai ba ma'asumi ba ne daga kuskure, ba ma'asumi ba ne kai daga ganganci ko daga zunubi. Amma abin da Allah ya so, walam yusirru ala ma fa'alu wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ta'ala ya ce muminan gaskiya su ne wanda in shaidan ya ja su suka aikata alfasha, manya-manyan zunubai, duk har muminai suna fada ciki. Ba masumi ba ne mutum yan ya fada sabo. Zaka iya sabawa kaba'ira ko ka fada saga'ir. To kana yin saban sai ka tuno girman Allah, ka tuno rahamar Allah, ka tuno azabar Allah, ka tuno soyayyarka da Allah, ka tuno girman da kake wa, girmama da kake wa Allah. Wannan sai sa ka yi nadama akan wannan saban. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce wanda ya sabo ya ki tuba, waɗannan su ne suka cuci kansu, kuma Allah yana son masu tuba ma. To Allah ya sa maka waɗannan, an baka umarni na mustahabi ko na wajibi, ka tashi kayi gwargwadon ikonka, an hana ka haramun ko makaruhi ka bari, ko kuma an sa an baka ka gode, an hana ka kayi haƙuri, kayi laifi kai kayi nadama, ka cika shuruɗin taubati, ka yi sharaɗin tuba. Waɗannan abubuwan biyar sukan maka sauƙin ɗauka ne gwargwadon nauyin ƙaunar da kake wa Allah, gwargwadon nauyin girmama Allah da kake, gwargwadon sa ranka da kwaɗayinka zuwa ga samun rahamar Allah, gwargwadon tsoronka game da azabar Allah, wacce Allah ya gaya maka la yu'adhibu azabahu ahad wa la yusiqu wathaqahu ahad. Ba wani mai azaba irin ta Allah, babu wani mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Ɗauri na ƙarshe shine ɗaurin Allah, azaba ta ƙarshe ta ce azabar Allah, ni'ima ta ƙarshe ta ce ni'imar Allah. Da haka abin da ke tsorata ka a duniya kwaɗayi da tsoro, kwaɗayi da tsoro. To Allah ta'ala shi yake da abin da za a yi kwaɗayi, shine aljannarsa, shi yake da abin da za a ji tsoro, shine wutarsa. Babu azabar da ta kai wuta, babu ni'imar da ta kai aljanna. Saboda haka kaga tunda aljanna a hannun Allah take, ba a hannun wata ƙungiya take ko wata ɗariƙa ko wasu mutane ko wani gari ko ta ƙungiya ko ta ƙabila ba. Da aljanna a hannun wani yake ba za ka samu ba, dan ca zai ka a saka ka. Amma da yake a hannun Allah take, shi yasa duk muke sa rai. A ba za mu sa rai ba, mun san tana hannun mai abin, mai abin ne da abinsa. Aljanna ta Allah ce, so muna sa rai. Da a hannun wani yake sai ya ce ai kai ka asawa ne, yana jin haushinka ko baya son ka ko baka tare da shi ko baka kungiyarsa ko baka ɗariƙarsa ko baka jinsinsa ko baka ƙabilarsa ko baka yankinsa ko baya son ka ko yana jin haushinka, sai ce a cire list ɗinka, a cire sunanka daga list. To Allah ya sa ba a hannun kowa take ba, hannun Allah subhanahu wata'ala take. Shi yasa wanda yake ba da aljanna garanti shine manzon Allah. Duk wanda annabi ya nuna ya ce dan aljanna ne, to ya samu stamfi. Amma in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, babu wanda zai ce maka kai dan aljanna ne. Sai dai ce ina sa maka ran kai ka shiga aljanna. Sa rai ne da fata.
Amma tabbas a yanke a ce an tafi janna, mai faɗan wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ta'ala kira masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzansa, kuka yi imani da musulunci, kuka yi imani da lahira, to ittaqullaha, ku kiyaye Allah, ku kiyaye Allah. Shine muka faɗa abin da zai jawo maka kiyaye Allah ɗin guda nawa? Guda 10 ko biyar wanda zaka cusa tsakaninka da Allah, biyar kuma abin da Allah zai maka.
10, biyar.
Abin da zaka yi wa Allah biyar, shi kuma ya baka umarni biyar. Ya sa ka umarni ne, ya hana ka umarni ne, ya baka ka gode, ka rasa ka yi haƙuri, ka yi saɓo ka tuba. Sannan ka cika zuciyarka da san Allah, ka cika zuciyarka da ganin girman Allah, ka cika zuciyarka da kwaɗayin rahamar Allah, ka cika zuciyarka da tsoron azabar Allah, ka cika zuciyarka da ikhlasi, komai dan Allah kake yi. Kuma ka yi dan mutum ma, mutum shi ba a burge shi. Wani sai ka yi abin kirkin ma zai zage ka. Shi sa Allah ta'ala da ya kira masu imani sai kuma ya ce ku ji tsoron Allah. Ashe mai imani ana iya ce masa ya ji tsoron Allah. In an ce ma ka ji tsoron Allah, an gama ma wa'azi. Wa'azin ƙarshe shine ittaqillaha haythu ma kunta. Duk inda kake ka ji tsoron Allah. So wanda aka ce ji tsoron Allah, an ba shi babban wa'azi. Duk sauran wa'azi fassarar wannan ne. Sauran duk abin da za a gaya maka an ce ka ji tsoron Allah, ma'ana an gama maka wa'azi. Sai ka ce me ake nufi da a ji tsoron Allah? Shine in ya sa ka kayi kayi, in ya hana ka ka hannu, in ya baka ka gode, in ya jarabce ka kayi haƙuri, in ka yi saɓo komai girmansa ka tuba, ka yi nadama, ka cika sharaɗin tuba, ba za ka sake ba. Shi kuma Allah ta'ala zai buɗe maka ƙofar rahama. Sai Allah ta'ala ba da umarni na biyu, wa zaru, ku nisanci, ku watsar, ku bar ma baƙiya, abin da ya ragowa ko ya wanzu, minar riba, daga riba. Ku watsar da riba. Wato wannan shine kamar guraren nan, shi yasa Sheikhul Islam yake cewa babu wani sako a duniya bayan shirka da kafirci da Allah ya tsoratar da mutane kasu irin cin kuɗin ruwa. Ku duba tunda muka ɗauko shafin nan, magana ake ta yi, allazina ya'kuluna riba wa man lam yatu wa lahu ma salafa, ana ta magana akan kuɗin ruwa. Sai Allah ya ce to kuma daina gaba ɗaya, ku daina. An ce Banu Saqif wata kabila ce wanda suke a Taif. Lokacin da suka zo su musuluncinsu ya zo ƙarshe-ƙarshe, an fara magana akan kuɗin ruwa da haramcinsa. Su kuma sun karɓa sun bayar. Sai suka ce za su musulunta amma da sharaɗi duk kuɗin ruwan da suke bin mutane za a ba su, su kuma wanda ake bin su ba za su bayar ba. Allah ya ce to ina, in dai ka riga ka karɓi musulunci, ka karɓi saƙon Allah, batun ka ci gaba da mu'amala da kuɗin ruwa ma babu shi. Bisa Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku fa ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku kuma yi watsi daga abin da ya ragowa, ku bar abin da ya ragowa ko abin da ya rage minar riba, daga riba, in kuntum mu'minin. Allah sake jaddadawa, in dai ku mu'minan gaskiya ne. Muminin gaskiya shine wanda imaninsa yake tunkuɗa shi ko wajen yi, imaninsa yake tunkuɗa shi wajen bari. Mun ce sahabbai sun yi fice, sun samu daraja ne da abu huɗu. Duk abin da zaka fassara na sahabbai, duk wata daraja da zaka ba kowane sahabi da kowane title da duk wani matsayi da kaga sahabi ya kai, to a cikin abu huɗu ne. Na farko a cikin imani, na biyu a cikin ilimi, na uku a cikin aiki da ilimin, na huɗu a cikin aikin da'awa na yada addinin Allah. Ko me zaka faɗa, wata daraja da zaka faɗa akan kowane sahabi, zaka ga ta faɗo ne a cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu. In ka ce Abubakar ya ba da dukiyarsa, a wani babi za mu saka ta?
Aiki.
Cikin babin aiki, kuma a cikin babin yada addinin Allah. In ka ce sahabi ya kwana yana sallah, a wani babi za mu saka shi?
Aiki.
A babin aiki da ilimi. In ka ce saboda imaninsa duk abin da aka faɗa ya yarda, sai mu ce yana babin imani. In ka ce wato ainihin ya fita jihadi ya ba da ransa ko dukiyarsa, sai mu ce yana cikin aikin yada addinin Allah da kare shi. In ka ce ya kwana yana sallah, ya kwana yana ibada, ya yi kaza, sai mu ce yana cikin babin aiki da ilimi. So duk abin da za ka faɗa game da sahabbai, darajojinsu suna komawa ne zuwa ga waɗannan tushen guda huɗu. Shi yasa za ka ga Allah ta'ala cikin Alƙur'ani waɗannan abubuwan huɗu yake ta nanatawa. Ya ta nanata ya ayyuhal ladzina amanu har sau 89. Akwai littafi da aka yi Nida'atur Rahman ila Ibadur Rahman.
Wani ma ya ware waɗannan ya ayyuhal lazina amanu yayi littafi a kansu, iya ya ayyuhal lazina amanu yayi littafi a kansu, ya ce to waɗannan kira kira ne na Allah zuwa ga bayin Allah. Allah ya kira su kira na musamman. Kowace aya ya ɗauke ta ya tafsirinta, ya haɗa tafsiran waɗannan ya ayyuhal ladina amanu da suke cikin Alƙur'ani. Za ka ga imani ne. Wa amilu salihati, kaga aiki na ƙwarai, an yi magana aiki ne. Sai maganan ilimi, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlu alayka azim, sai karatu. To dama karatun ai suna gindin karatun, suna inda karatun yake. Domin wanda ya zauna a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ƙarshen karatu. Ka je ƙarshen karatu. Wanda ya karatu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata ɗaya tak ko shekara ɗaya tak, a ina zaka je kai wata jami'a akan ilimin addini ka kamo shi? Saboda karatun shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya tsaya karatu ne, in ya zauna karatu ne, in ya yi magana karatu ne, in ya shiru karatu ne, in ya shiga gida karatu ne, in ya shiga gida karatu yake bawa, in ya fito karatu yake bawa. Maganarsa karatu ce, aikinsa karatu ne, shirinsa karatu ne. Alayhi salatu wassalam. Shi da ake kira as-sunna al-qawliya, maganganunsa duka karatu ne. As-sunna al-fi'liya, ayyukansa duka karatu ne. As-sunna at-taqririyya, dukkan abin da ya tabbatar bai hana ba karatu ne. So da hakan ka je nan kawai ka kalli manzo Allah, kawai ka ta kallon, ka ta ɗiban karatu. Yasa wani sahabi ya nemi takaddunsa, ya nemi abin rubutu. In manzo Allah ya zauna ya rubuta, in ya tashi ya rubuta, in ya yi murmushi ya rubuta, in ya yi dariya ya rubuta, in ya ba duk abin da manzo Allah yana rubuta. Suka ce kai komai fa rubuta kake? Yace eh, ina ga manzo Allah, Allah ya ce laqad kana lakum fi me ma'anan fi? Ciki, cikin rayuwarsa, cikin aikinsa, cikin ibadarsa, cikin mu'amalarsa, cikin aƙidarsa, cikin zamantakewarsa, shigarsa, fitarsa, zamansa, tashinsa, bacci, komai nasa rubuta. Da suka ce a tambaye shi tukunna. Abdullahi bin Amr bin al-As, mutumin nan da har rage masa ibada ake. Rage kai kana son kai a ƙara ma ibada, shi rage masa ake. Karatun Qur'anin da yake yayi yawa, sai da manzo Allah ya ce rage. Sallar da yake tayi yawa, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rage. Azumin da yake yayi yawa, sai da manzo Allah ya ce rage. Kai saboda tsabar ibada amarya aka yi masa sabuwa fil, amma tunda ta shiga gidan bai zo ya ce mata ina kwana ba. Na'am, sai da babansa Amr bin al-As ya kawo ziyara, ya ga to tunda an masa aure a je a ga wani irin zamantakewa ake yi, ko amarya ko angon wa za a ba shawara. Sai ya je tare da amarya, ce ya ango? Ta ce ai tunda na shigo angon nan bai ce mun kala ba. Ango sai ya kira shi, to kai ya aka yi haka? Ai wato ai sallah, azumi. Sai ya kai shi kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ya Rasulullah, na masa amarya, amma in ta zo gurinsa da daddare yana sallah, in ta zo da safe yana azumi, da ya kuma gama wannan sai ya buɗe Alƙur'ani sai karatu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zo, ya kake sallah ne? Ya faɗa. Annabi ya ce rage, ta yi yawa. Ya kake azumi? Ya faɗa, ce kai irin na Annabi Dawud mana. Ya kake yin karatun Qur'anin? Aka ce koma wata 2, ya ce ya koma wata 1, koma sati 2, koma sati 1, har aka zo kwana 3. Annabi ce to kakka wuce kwana 3. Ana rage masa ya dinga sauka duk kwana 3, kai ya wuce kwana 3. To azumi fa shi ma kulle yake, aka ce rage, koma yin ƙwaya kaza, koma yin kaza, har dai aka zawo da shi azumin Annabi Dawud, aka ce ba sama da azumin Annabi Dawud na nafila, tsaya a nan. Ita sallar fa ya faɗa shi ma duk dare yake, aka ce a rage, kai baccin sulusi, kai sulusi, kai waye, aka rarrage masa, aka saita shi. Shine yake cewa ina ma na karɓi shawarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani ta farko. Sai da ya tsufa ya ce na rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ibada nake mai yawa, ba na son kuma daga baya in rage, yanzu kuma na tsufa jikina ba zai iya ɗaukan, dama lokacin akwai ƙuruciya, akwai ƙarfi, akwai lafiya, akwai kaza. To yanzu ya tsufa yana son ya rage, amma ya ce ba zai iya ragewa ba saboda ya rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan yana yin mai yawa. To yana son ya ci gaba har ya koma ga Allah, rage masa ake yi. To kun ga wannan shi sa ce muku ko dai imani ko aiki ko ilimi ko aiki ko kuma yawon yada addinin Allah. A nan suka yi fice, su ba da kuɗinsu, su ba da ransu, su ba da lokacinsu, a je a ɗaukaka addinin Allah. Wasu a nan suka rasa rayukansu, wasu suka rasa hannayensu, wasu suka rasa ida. Duka mafi yawan sahabbai za ga ƙarshe wasu sun makance, wani ya rasa ƙafa, wani ya rasa ido, wani ma aka ce sara a jikinsa Idan yara suka zo suna wasa suka zura ɗan yatsan su, shigewa yake cikin saran. Ba ma samu damar da za a ɗinke gurin ba, ya bushe a dare. In suka saka 'yan yatsunsu ciki a Zubair bin Al-Awwam, shigewa suke, 'yan yatsunsu suna cikin yankan da ya bushe, saboda kare addinin Allah. Zara shi yasa Allah yake kira masu imani ya ce musu, to ga doka, in kuntum mu'minin, in kuna da imani, doka za ta yi maka saukin karɓa. Dama me yake jawo Allah yake ba da umarni muke sanya wajen yi? Rauni. Raunin imani ne. Shi yasa Allah ya ce in kuntum mu'minin. Ba ka zaka ga ya ayyuhal ladzina amanu kuma in kuntum mu'minin. In ka kula farkon aya da ƙarshen ta akwai balaga. In kuntum mu'minin, ya ayyuhal ladzina amanu in kuntum mu'minina ittaqullaha, in kuntum mu'minina wazaru ma baqiya minar riba. Ya ku masu imani, in dai imanin naku tabbatacce ne, na gaskiya ne, wanda yake sa a karɓa ne a hana. Akwai imani mai rauni ai. Ga ka da imanin amma yayi rauni, wanda kana ganin dokar sai ka ƙibi, hanin sai ka ƙi, kuma ga kana nan a musulminka, amma imanin naka bai yi ƙarfin da zai sa ka jure ba. Wato imani in ya kai ula'ika humul mu'minuna haqqan, malam, aikin da imani yake akwai abin mamaki. Imani ne fa ya kai wani sahabi yayi bako, bako fa yayi, ba su taɓa haɗuwa ba, musulunci ya haɗa su, ba dangin iya ba dangin baba. Ya ce masa, ka shigo gari an haɗa mu bakunta da kai, to baka da mata ai, ni na da mata biyu, bari su leƙo ka zaɓi uwar gida ko amarya in sake ta ta yi idda ka aura. Kina ka taɓa jin wannan ba wajen masu imani ba? Kuma ya isa ba, ya ce gidan ma za a raba, ka ɗau ɓangaren ka ɗau ɓangare na, shi kansa gidan nawa za a yi makatanga biyu, ka ɗau ɓangare ɗau ɓangare, jari na ma za mu je a raba, ka ɗau rabi. Shi kuma da yake ba ɗan ci ma zaune ba ne, sai ya ce Allah maka albarka cikin matanka, kakka saki kowa, ka riƙe matanka, ka riƙe gidanka, ka riƙe dukiyarka, ni ma ka yi ni kasuwa a nemi nawa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya cusa ma masu son su bayar su bayar, sai kuma ya cusa wa masu su kuma karɓa haƙuri da wadatar zuci, da wadatar zuci. Ba mutane suna yan maula ba ne ina a ba su, a'a, su so suke su ma a kai su nemi nasu su ba su bayar. Imani ne kai an zo an jima wani rauni, an kwantar da su, dukansu an musu rauni, sai suka buƙaci ruwa saboda ga raɗaɗin ciwo ga kuma ƙishirwar yaƙi. Da aka zo da ruwan na farko, ana yunƙurin a ɗago kansa a bashi, sai ji na kusa da shi yana buƙatar ruwa, sai ya rufe bakinsa ya nuna wancan, ba ma zai iya magana ba saboda ciwo, sai ya nuna na kusa da shi. Aka je kan na kusa da shi, sai ma sai ya ji wani, sai ya tuna wancan. Aka je kan na ƙarshe, kafin a ɗago shi a bashi ruwan ya cika. Aka dawo kan na biyun, shi ma ya cika. Aka dawo kan na uku, ya cika. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
walau kana
Malam, imani in ya ginu, imani in ya tabbata, yana baka mamaki aikin da masu imani suke yi. Sai ka ɗauka wannan abin kamar ma ko zai yi yanzu. Ba komai ba ne, raunin imani ne da raunin aiki. Karatu ya zama na jayayya, ya zama na musu, ya zama na daru. Amma da an gaya mutum kalma ɗaya sai je ta aiki. Iyayenmu ai ba karatu muka, karatu ne kawai muke da shi mai yawa, amma su suke aiki. Da an gaya musu abu, ko da ifi ne ko maudu'i ne, inda an ce Annabi ya faɗa, kawai aiki suke yi. Yanzu ko ga sahihin ma ba aiki da shi, sai jayayya da musu da gardama tafi yawa, da raddi da makamantansu. Shi yasa Allah yake cewa in kuntum mu'minin, in kuna da imani, to ku nisanci kuɗin ruwa, ku kuma ji tsoron Allah. Sai Allah ta'ala ya ce, sai kuma Allah ta'ala ya faɗi abu na ƙarshe mai tsoratarwa akan kuɗin ruwa, sai ce fa in lam tafa'alu. Duk da wannan wa'azin da karantarwar da jan hankalin da tsoratar da ku hatsarin ruwa, fa in lam tafa'alu, idan kuka ƙi ku bari, kuka ƙi ku bari, kuka ce mu kawai za mu ci gaba da kuɗin ruwanmu, bankunanmu na ruwa da harkar mu ta ruwa za mu ci gaba, to fa azalu, to ku kwana da sani, bi harbin min Allah wa rasuli, kun yi ɗamarar yaƙi da Allah da manzansa. Ku kwana da sanin cewa ku mayaƙan Allah ne, mayaƙan manzon Allah ne. To yanzu kai Allah ya ce ka yi ɗamara za ku yi faɗa da shi, ka yi ɗamara. Ai faɗan Allah na annabi ne, na annabi na Allah ne. Amma me yasa Allah ya kawo kansa ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam? Don ya nuna maka girman abin. Kana faɗa da Allah in kana karɓar kuɗin ruwa ko kana bayarwa. Kana faɗa da manzon Allah, kana masoyin Allah, ba za ka ci gaba da mu'amala da kuɗin ruwa ba. Kana ƙaunar manzon Allah, ba za ka ci gaba da mu'amala da kuɗin ruwa ba. In ko kace a'a, ni ai ina da wata hikima ko na da dabara, to kai shirin ɗamarar yaƙi da Allah da manzansa. Ka kwana da sani, yasa ce fa'azanu, ku sani, ku kwana da sanin bi harbin min Allah.
Ko bai ce bi harbin lahi ba, sai ce bi harbin min Allah. Sai aka kawo shi harbin din a matsayin na kira saboda a ƙara firgita ka, a ƙara tsorata ka, a ƙara nuna maka hatsarin cewa idan ka yi ɗamarar yaƙi da Allah, to kai ma ka san Allah dai ba zai yaƙu ba, manzon Allah ba zai yaƙu ba. Amma me yasa aka faɗi cewa yaƙi kake da Allah, kai mai cin kuɗin ruwa, yaƙi kake da manzon Allah? Saboda a nuna maka hatsarin halin da kake ciki, ko ka firgita ka daina. Shi yasa aka ce wannan kabilar da aka suka ce, a ina mu ina faɗa da Allah, ina mu ina waye, wane mutum? Ka gani, wane mutum faɗa da Allah, wane mutum faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Suka ce mun hanu, mun daina, mun ba za mu sake ba. Allah kuma sai ta'ala ya ce wa in tubutu, in kuka tuba. Nan fa in lam tafa'alu, ku yi ɗamarar yaƙi da Allah da manzansa. Wa in tubutum, in kuma kun tuba ko kun daina, to falakun ru'usu amwalikum, sai a ba ku asalin kuɗinku. Ka ba mutum bashi na miliyan 1, ka ɗora masa miliyan 1 da 200, to yanzu ka tuba, me ya kamata ka yi? Sai ya dawo maka da miliyan ɗayan ka, ɗari biyunsa dama tasa ce, ka so ka cuce shi ne ka. Falakun ru'usu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamuna.
Wala tuzlam.
Ba za ku yi cuta ba ta hanyar karɓan kuɗin ruwa, ko ba za a cuce ku ba ta hanyar cinye muku asalin kuɗin ku. Ka gani, dama akwai asalin kuɗinka da ka bayar, akwai kuma ƙarin da ka yi. To Allah ya ce ƙarin ka bawa shi wanda ka wa ƙarin, dama kuɗinsa ne, haramun ne kai masa ƙarin. To tunda ka ji wa'azi, ya ka bashi miliyan 1, kun yi zai kawo maka miliyan 1 da 200, sai gashi a ƙofar gidanka yana sallama, ya ce Alhaji, ba ka bani bashin miliyan 1 ba? Eh, na baka. Ka ce mun zan ƙaro ma 200? Eh, to ga miliyan ɗayanka, ga ɗari biyunka. Sai Allah ta'ala ya ce to sai ka karɓi miliyan ɗayanka, shi kuma ya koma da ɗari biyunsa. La tazlimuna, ko ba za a cuce ku ba, zai riƙe maka asalin kuɗin miliyan ɗayanka ba tunda taka ce. Wala tuzlamuna, ku ko ba za ku zalunce su ta hanyar karɓan masa wannan wato ƙarin ba. Kenan wannan ƙarin bayani ne akan bayanin da muka yi na tuban kuɗin ruwa, akan matakai guda nawa muka faɗa? Matakai uku. Matakin farko, wanda kuɗin yana hannun jama'a sai ya ji wa'azi, ya babba mutane bashi da ruwa, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labarin wani mutum wanda shi baya wani aikin kirki, sai dai ba mutane kuɗi kawai, yana ƙara musu kuɗi. To da ya tashi sai ya ce ma waɗanda suke karɓo masa kuɗi a hannun jama'a, ku tafi ku ce wa jama'a duk wanda nake bin sa bashi, duk wanda akwai kuɗi na a hannunsa, to ku ce na yafe masa. Aka ce ya yafa kuɗin gaba ɗaya ko ya yafi abin da za a ƙaro masa? Kowanne a ciki dai ya yi daidai. In ka yafa kuɗin gaba ɗaya, wannan za mu zo kansa can gaba, Allah ta'ala zai gaya mana wa in kana zuwa usratin fa nazratun ila maisara. Idan mutum yana cikin kunci, ka zo ka same shi kana bin sa bashi, kuma yana cikin kunci, yana cikin wahala, ba zai iya biya ba, to ka ce to yanzu wane lokaci kake so a ƙara ma? Ko zai ce a ni alhajin ka ƙara min wata ɗaya ma ya isa, wallahi insha Allah zan yi ƙoƙari kafin wata ɗaya. Ka san shi ma mai biyan bashi fa, akwai mutumin da wallahi baya son biyan bashi, suna nan da yawa. Za ka bashi bashin, kai ka kyautata masa, ya zo maka da larura ya mararece maka, da Allah Alhaji wallahi bashi nake so, wallahi a taimaka min, wallahi ai a cikin larura. Sai ka bashi bashin ya je ya bukatarsa, idan kuɗin suka fito, shi kuma sai ya dinga jin ƙetar ya baka kuɗinka. Shi sa aka ce matsolan mai riƙon bashi ya halatta a kai shi kotu, kotu ta matse shi ta fito ma da kuɗinka. Za mu ji waɗannan bayanan game da mutumin da aka yi masa tafalisi saboda basussuka, da wannan aka riƙe hannunsa aka hana shi tasarrufi saboda basussukan mutane ya ciyo da yawa. Akwai mai rigima, komai ci yake, ci bashin kaza ya aure, ci bashin kaza ya sai mota, ci bashin kaza ya canza waya, komai nasa bashi ne, shi ba abin da ya shafe shi. Wayan nan sai ka riƙe mai aratin da baka da hali. Shi fa baka da abu baka ɗora wa kanka musifa ba, sai ka zauna lafiya. Idan Allah ya sa kai ɗan 3310 ne, ka tsaya a nan, ka jira lokacin da Allah ta'ala zai ɗaga darajar ka har ka suyi babban waya. Idan ka tafiya ƙasa ce, ka gyara hanya, ka ta tafiya ka ƙasa, kana ƙara lafiya. Ranar da Allah ya kama keke sai kai. Amma mutum ya ga duk unguwa kowa da mashin, sai je ciwo bashin mashin. Ya ga kowa ya aure, sai ya ci bashi ya aure. Ya ga kowa yana da gida, sai ya ci bashi ya gida. Ya kowa yana da lefan, sai ya je ci bashi ya sai lefan. Ya kowa da ƙato waya, sai ya je ci bashi, ya tara wa kansa basussuka.
Ka zo kuma abin da kake karɓa na albashi ko na sana'a ka baya isa, kai ma baya isa ka, balle ka iya biyan bashin mutane. Wasu bashin su na rigima ne, wasu na larura ne, wani bashin na dole ne. Ka zo bakin asibiti, an shigar da matar ka lebo, za ta haihu, an ce lalle ana buƙatar kuɗi 100,000. Ka duba a jiyunka, kaga 10,000 gare ka, kana buƙatar cikon 90. Wannan bai ma isa ba, tunda wannan iya haihuwa ne, za a zo suna, za a zo kaza kaza da wasu magunguna da za a siya. Kaga wannan sai ka zo ka ce, da Allah Alhaji a taimaka min da gaggawa, 150,000 nake so, matata tana can za ta abin. In da hali sai ya ce to ungo ungo bashin. Wani gani yake kuma bai kamata ka ba bashi ba, kyauta ya kamata ka bashi. To haka ake, tunda dai aka ce wanda ya baka bashi sau ɗaya, to kamar ya baka rabin kuɗin sadaka ne. So da an san shi ma bashin taimako ne. Ka ce to shikenan, ga 150,000 ɗin, ka je kai harkar ka, in ka samu ka bani. To shine Allah ta'ala kuma sai inemi idan ba shi da shi a ga masa kafa, idan ba shi da shi kwata-kwata ma Allah ya ce kai masa sadaka, wa anta saddaqu khairul lakum. Allah ya ce yafe masa, zaka zo ka ga sakamakon da zan maka, sakamakon yafewar. In ka ce ka yafe ɗin nan, to Allah shi ma sai ya yafe maka. Yanzu wancan da ya ce a bincika duk waɗanda yake bi bashi, idan ba su da hali ya yafe musu. Sai Allah ya ce ya ku bayi, ya ku mala'ikuna, ku shaida na yafe masa nima. In shi har yana bawa na zai yafe mana ƙasa da shi, ni na fi cancanta in yafe masa. Da ka duk abin da ya min lalifuffukan nan a share su, in ya zo ya shiga aljanna. Ka san ko ka shiga aljanna, ai shikenan magana ta ƙare. Tunda ba ta siyuwa ita aljanna, ba ta siyuwa. Isa Allah ya ce dan wuta da ya san zai iya ba da komai na duniya akan a fanshe shi ya shiga aljanna, kai ya shiga wuta, da ya bayar. Amma bai san abin da ke gabansa na hatsari ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ja kunnen mu ya ce kada ku yi zalunci, kada a zalunce ku. Tacin waɗannan ayoyi akwai fa'idodi da za mu kalla waɗanda za su ƙara fito mana da ma'anan wannan aya. Na farko dai, ko ayoyin nan guda biyu. Na farko, kiran da Allah ta'ala ya muminai. A cikin wannan jimla akwai fa'ida mai yawa. Ya ayyuhal ladzina amanu, akwai girmama. Allah yana kiran sahabbai ya ku masu imani. Kenan akwai imanin. Allah yana tabbatar da sahabbai suna da imani. Shi yasa ake kiransu da lafazin ko da laƙabin ko da sifar imani, don ya tabbatar mana suna da imani. Allah ya da imaninsu. Shi yasa an tashi ta'arifin sahabi ake cewa me? Mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi wa mata alal islam. In an ce ka faɗi waye sahabi, ka ce mallaqiyan nabiyya, ba marra annabi, mallaqiyan nabiyya. Saboda makafi ma akwai sahabbai makafi. Shi ake cewa mallaqiya maimakon marra'a. Wasu na cewa marra annabiya, sai a ce a mallaqiyan nabiyya, wanda suka gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya masa arzikin gamuwa da manzon Allah. Gamuwan nan akwai wanda ya gamu da manzon Allah shekara 40 suna tare da annabi tun kafin zuwa musulunci har bayan musulunci. Akwai wanda haɗuwarsa da manzon Allah shekara 20 ne. Wani ya zauna da manzon Allah shekara 10, wani 15, wani 5, wani ma so ɗaya tak ya ga manzon Allah a lokacin hajjatul wada. Wannan ganin ai ba ƙaramin arziki ba ne. Tuna ce duba liman ra'ani, duba liman ra'ani wa amana bi, duba liman ra'a man ra'ani wa amana bi, duba liman ra'a man ra'a man ra'ani wa amana bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla, madalla, madalla da mutumin da ya ganni kuma yana tare da imani. Ashe akwai wanda suka gan shi ba su imani ba, wannan ba su amfana ba, amma ka ga manzon Allah kuma ka yi imani da shi, malam ka gama arziki. Sai ce to madalla da kuma wanda shi bai ganni ba amma ya ga wanda ya ganni, shi ma arziki ne ka ga wanda ya ga manzon Allah kuma kana da imani da shi. Ka yi imani da manzon Allah sai ka ga, kai baka ga manzon Allah ba, amma wanda ya ga manzon Allah ka gan shi, to shi ma arzikin ya jonu, kai ma madalla da kai da ka ga wanda ya ga manzon Allah. To sai aka yi ɗori na uku, madalla kuma da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Arzikin ya tafi kan wanda shi bai ga manzon Allah ba, bai ga wanda ya ga manzon Allah ba sallallahu, amma ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ma manzon Allah ya ce arziki ne. Yace akwai lokacin da za a fita yaki a hadisin Muslim, ya ce sai a ce a cikin ku nan akwai wanda ya ga manzon Allah. Kafin a fara yaƙin sai a tambaya akwai wanda ya ga manzon Allah.
In mutum ya ɗaga ya ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba su nasara saboda a cikin su akwai wanda ya ga manzo Allah. Yana cin Sahihu Muslim. Sai a zo wani yaƙin kuma sai a ce to jama'a, mun san dai duk wanda suka ga manzo Allah sun kare, akwai wanda ya ga wanda ya ga manzo Allah? In an samu mutum ɗaya ana dudduba ya ce a ni kam na ga wanda ya ga manzo Allah, sai a ce so saboda shi sai a ba da nasara. Haka za a yi ta tafiya har sau uku. Yana na cin Sahihu Muslim. Da kun ga wannan yana nuna mana cewa wato ashe ba ƙaramin daraja bace mutum ya samu imani har Allah ya kira shi da lafazin imani kuma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, kalmar ittaqullah. Kalmar ittaqullah dama mun ce shine ƙarshen wa'azi. In aka ce maka ka ji tsoron Allah, an gama maka wa'azi. Ana nufin ka riƙi wuƙaya, ka nemi kariya daga azabar Allah ta hanyar yin abin da ya saka da nisantar abin da ya hana ka. Sannan abu na uku shine wazaru ma baqiya minar riba. Ku bar abin da ya wanzu ko ya ragowa daga riba, kada ku ci gaba da mu'amala da kuɗin ruwa. Sai Allah ta'ala ce in kuntum mu'minin. Wannan yana cin abin da ake kira al-igra. Al-igra shine an cuda ka, in dai kana da imani, kamar an zabura ka, an cuna ka, an fusa, in dai kana da imani ka kai, to kaga imanin ka zai hana ka kenan kai inda akwai shi mai kwari. Wannan kwadaitarwa ne akan wato bin umarnin Allah. Wayan kun kasance mu'minan gaskiya, to ku bar abin da ya raguwa na kuɗin ruwa. Haka wannan jumla ita ce ake kiranta al-igra. Akwai wato wal ithara, an zaburar da kai, an kwadaitar da kai, an ƙarfafa maka gwiwa don ka bi umarnin da aka saka na nisantar wannan. Sannan kuma Ƙur'ani ya kai matuƙa wajen balaga da cikar balaga. Domin a ce Alƙur'ani za ka ga magana an yi ta, a cikinta akwai hikimomi, akwai balaga, akwai kaiwa matuƙa. Yanzu wannan jimlolin guda huɗu, ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, sai kuma aka ce in kuntum mu'minin, ya ku masu imani, in dai imanin naku akwai shi, to ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. To wannan imanin naku zai zaburar da ku ku ji tsoron Allah, kuma imanin zai zaburar da ku ba za ku ci kuɗin ruwa ba. Abin da yasa Allah ta'ala yake ta nanata mana hatsarin kuɗin ruwa, Allah ta'ala yana son, ya san ɗan adam da mugun son kuɗi, kuma duk laifin da ake sa da wahalar wa'azi. Duk wanda kaga yana yawan jin wa'azi kuma yana aiki da shi, to ba a samun kuɗi a irin saɓansa. Amma irin saɓan da ake samun kuɗi, sai ka daɗe kana nanata wa mutum, sai ce to wai in na bari to ta ina zan samu kuɗi? Shi gani yake kamar in ya bar saɓan da ake samun kuɗi ta hanyar saɓan, to kuma ba zai ƙara samun kuɗi ba. Shi yasa yaƙi da saɓan da yake kawo kuɗi yana da wahala. Sai mai imanin gaske, ga kuɗi yana kallo, amma kuɗin Allah bai yarda da su ba, ya bar su, ya kau da kai. Akarama kalla. Na'am? Wani zai ce zai karɓa ya istighfari. Yana ganin saɓan ne, amma sai ya rufe ido ya ce in ya karɓa ya istighfari, ko shaidan ya zo mar da fassara, ka raba kai aikin alheri a ciki. Da haka wannan tana nuna mana wannan. Sannan wannan aya tana nuna mana al'amari mai mahimmanci a ciki, shine wato wajabcin takawa, wanda kuma wannan wasiya ce da Allah ta'ala ya yi ta a cikin Suratul Nisa aya ta 131: walqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ta'ala ce hakika mun yi wasiya ga waɗanda muka ba littafi da suka gabace ku da ku, shine ku ji tsoron Allah. Sannan kuma wajabcin watsi da kuɗin ruwa, ko da an ƙulla ciniki a kai a warware. Allah ta'ala ce a warware, a koma kan asalin abin da ya kamata. Sannan kuma wannan ya nuna baya halatta a zartar da duk wani ƙullin ciniki ko kasuwanci ko sana'a a musulunci wanda a cikinta akwai kuɗin ruwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ribar jahiliya duk na watsar da ita, an toke ta, kuma ribar da zan fara shine ribar Abbas. Kaga Abbas ya babba da kuɗi da bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karɓi asalin kuɗin sa, kada ya cuci, kada a bashi kuɗin ruwa. Sannan kuma wannan ya nuna mana haramcin karɓar wato kuɗaɗen da ake kiransu fa'ida na banki, ko kuma da ake interest ko makamantansu, waɗanda suke jawo irin wannan. Mun ce in an riga an baka, to ga yadda za ka yi da su, in ko baka karɓa ba, to ga matakin da ya kamata ka ɗauka. Sannan kuma wannan yana nuna mana mahimmancin imani, da kullum masu imani su ake ba doka, su ake jaddada musu doka, kuma su suke karɓar doka, kuma su ne doka take musu ainihin wato tasiri, kuma su ne waɗanda in Allah ya ce a yi suke tashi su yi da daɗin rai, in an ce a bari kuma suke bari da daɗin rai. Sannan kuma an nuna mana cewa fa in lam tafa'alu, in ku hannu ba, to ku yi ɗamarar yaƙi da Allah, ku kwana da sanin yaƙi kuke da Allah, yaƙi zai zo muku daga Allah da manzansa. Kalman yaƙi ana akwai tsoratarwa cewa ainihin yaƙi da Allah ba abu ne mai sauƙi ba. Wanda ya ci gaba da cin kuɗin ruwa, To ainihin wato kamar yana yaƙi ne da Allah, yana yaƙi da manzonsa. Kuma mun faɗa a baya cewa akwai hadisi da Ibn Majah ya rawaito wanda ke ƙara tsoratar da mu akan wato kuɗin ruwa. Shaykhul Islam ya ce innahu ja'a fil wa'idi ala riba ma lam ya'ti ala zambin duna shirk. Yake cewa haƙiƙa abin da ya zo na narko game da riba, to ba bai zo akan wani abu in ba shirka ba. To da haka wani hadisi ya zo da hanyoyi daban-daban cewa riba tana da ƙofofi 73, mafi ƙanƙanta ko mafi sauƙi daga ciki shine mutum wato ya je ma mahaifiyarsa, wanda wannan yana nuna hatsarin kuɗin ruwa kuma yana nuna hatsarinsa. To da haka kuma ya wajaba ga duk wanda ya ji wa'azi, ya ji karantarwa yau, ya ji wannan saƙon, ko jiya ya ji, ko a wajen wani tafsiri, ko a wajen karantarwa ya ji daga yau cewa kuɗin ruwa ba kyau, to kawai ya hannu. Wa in tubtum, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Dama kuɗinka na nan na asali, wannan ƙarin da kai ne Allah baya so. To da haka sai ka je karɓi kuɗinka. Alamar tuba ɗin shine ka daina. Wa shuruɗu tawbati nadama alama fata. Dama sharaɗin tuba guda huɗu ne. Idan abin da ke ka aikata ɗin, na farko ka yi nadama. Me yasa ma na yi kuɗin ruwan nan? Me yasa na ci kuɗin ruwa? Me yasa na yi ta'amuli da kuɗin ruwa? Ka yi nadamar abin da ya wuce a baya. Sannan wannan ya sai ka ƙudiri niyya, Allah ya ila zambin fi ma baqi alai min umri. Yanzu kuma ya ce to na daina. Yanzu ka daina. Ka daina ko? To shikenan. Sai kuma ka yi watsi da shi. Sannan kuma wani ya ta'ala da ila zambin fi ma baqi alai umri wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha. Yanzu ka daina, kaka ce sai an ƙara wannan business din. Dama tuba ana son ya haɗa jiya da yau da gobe, ɗazu da yanzu da in an jima. Na jiya wanda ya wuce, me za a yi masa tunda an riga an yi nadama? Na yau kuma me ya kamata a yi? A bashi. Na gobe kuma a ɗamara ba za a yi shi ba. Shi na ɗazu da yanzu da in an jima, jiya da yau da gobe. Sai tuba ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku. Wanda ya wuce, kaka zo kana ka ai mun yi sha'anin mu a baya, kana faɗa da jin daɗi da farin ciki, ka yi saɓo. To kamata in ka tuno ka zub da hawaye. In ka yi saɓo a baya, ba zuwa za ka yi majalisa ana kwance labarukan saɓo, ana bayarwa, ana murna, ana dariya, kai mutumi na an ba caɓa, kai an bai tsiya, ana ta tafi ana tafawa. Abinda aka yi mummuna kana faɗa, Allah yana maka sutura idan kai saɓo ba a kama ka ba, ka tuba tsakaninka da Allah ka saki. Amma yana daga cikin wato mummunan saɓo kuma ka yi saɓon da ba wanda ya gani, kuma ka zo majalisa kana faɗa. Da Allah yana so sai a kama ka lokacin da kake yi, amma tun da Allah bai sa an kama ka ba, har kai ka gama lafiya, baka mutu ba kana tsakayi. Dan sabo shi matsalarsa uku ne. Na farko, za a iya kama ka kana yi, kaga ai abu yayi muni. Ko kuma kana tsakayi ka mutu. Mutum ya sha mutuwa fa da kwalbar giya fa, ya kwankwada, yana jira waccan ta wuce ya kwankwaɗi ta biyu, sai ya mutu, a zo a tarar da shi da kwalbar yana jike sharkaf da ita. An sha samun mutum fa yana tsakar zina fa sai ya mutu. Suna tare da matar, ko duk su mutu su biyun, ko shi ya mutu ya makale a jiki. Ya mutu gashi kowa ya gani. Don Allah ya ga dama sai ka mutu kana tsakar saban, ko kuma a zo a kama ka kana saban, ko kuma ka ɗauko wani bala'in ciwo ko wata musifa a lokacin saban. Kaga duk waɗannan Allah ya kare ka, kai ka gama, ba a kama ka ba, baka mutu kana yi ba. To me ya kamata ka wa Allah? Sai kai nadama akan abin da kai a baya, sai kai ɗamarar ba za ka sake ba. Yanzu ka daina, gobe ba za ka yi ba, wanda ya wuce kuma ka yi nadama. To shi sa Allah ya ce wa in tubutu, in kun tuba. Ashe kenan tuba shine matakin farko na barin sabo. Falakum ru'usu amwalikum. Allah ya ce asalin dukiyarku, jarin naku, kuɗin da kuka bayar na asali, wannan naku ne, ba mai ci muku kuɗin ku. Allah ya ce ba za a taɓa ma kuɗin ka ba. Miliyan 100 ka bayar, a dawo maka da miliyan 100 ka. Kaga kenan kana son riba sai dai kai mudaraba. Mudaraba shine ka ba da kuɗi wani ya juya, ku juya, an samu riba a raba. La tazlimuna wa la tuzlamun. Kai, wannan kalma da daɗi take. Ba ku cuta ba a cuce ku ba, ba cuta ba cutarwa. Wannan abu da daɗi yake. Allah ya ce kakka cuta ka a cuce ka, la darara wa la dirara. Man darra darra Allahu bi wa man shaqqa shaqqa Allahu alai. Kaga rufe wannan aya, Allah ya nuna mana ashe so yake hana zalunci, so yake hana cuta, so yake tabbatar da adalci tsakanin jama'a, ay adilu ay ihsanu, a daina yin zulma a cikin kasuwanci. To nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna roƙon Allah da afuwarsa ya yafe mana.
Malam, kaya aka saya a wurina, sai kuma aka dawo min da shi, wai in ba su kuɗinsu. Sai na ce ba zan mayar musu ba, sai dai in su canza da wani kayan. Sai suka ce to Allah ya isa, sun bar wa Allah. To malam, meye hukuncin kuɗin nasa da suka bari? Kasuwanci da zaɓi, kasuwanci da gwaji ya halatta a sa khiyar, amma sai an sa shi a wajen cinikin. Zan siya in je in gwada, idan yayi ba zan dawo ba. Ko zan siya in je in duba ingancinsa, idan aka ce bai da inganci zan dawo. Kaga waɗannan duk mutum ya dawo sai ka bashi kuɗinsa ko ka canza masa wani. Amma ka sai abu babu wata matsala ta lalacewa, babu matsala ta an daki hancinka, babu matsala ta an baka mara kyau, babu matsala ta an maka tsada da yawa, komai yayi daidai, haka kawai ka da ka ce a baka kuɗinka, ba a yin wannan a musulunci. Amma mutum zai iya yin hakan shi in an biyo shi ta hanyar lallama. Misali, mutum ya siyi wannan kofin a gurinka 5,000, sai koma gida kuma ya ga matarsa ta haihu, an fi buƙatar dubu, sai ce da Allah na dawo, abin nan da na siya 5,000, wallahi kuma kuɗin buƙata shine nake so da Allah ka kawo min da shi ake kira iƙala a babin kasuwanci. Da Allah a ware cinikin nan, sai ka karɓi kayanka ka bani kuɗina. To Allah ta'ala yana son ka yi haka. Manzo Allah ya kwaɗaitar da in mutum ya yi nadama kan siyan abu, ya zo yana buƙatar kuɗinsa, ka bashi kuɗinsa ka karɓa. Sai kaga Allah ya kawo maka mai siye kuma ta hanyar. Amma haka wataƙila ka je ka yi amfani da shi, ko ka je ka ga wani guri da arha fiye da nan, ko ka je ka dawo da shi ka ce a baka kuɗinka, wannan kai ma baka yi gaskiya ba. Amma da ta lallama ce ko ta lallama, to wannan kana iya yi. Shi yasa kaga wasu ƙasashen da wasu kamfanin sai su rubuta in ka fita da shi daga nan ba dawa da shi, ba za a dama da kuɗinka ba. Wasu ce ba za a dama da kuɗinka ba sai dai a canza maka wani ko ka sai wani abu. Wani kuma su ce in ka fita da shi daga nan duk abin da za ka yi ka duba a nan. Wasu kan ba kuma da garanti ma har na shekara. Na ga abin da ake rubuta garantin shekara 5, a ce ka je ka yi aiki da shi shekara 5, idan wata matsala ta faru a tsawon shekara 5 ɗin nan wanda ba kai kai da ganganci ba, ka dawo a canza maka wani. To kaga ashe ciniki kala kala ne. Akwai ciniki da sharaɗi, akwai ciniki da zaman, akwai ciniki da garanti, akwai ciniki da kai ka sa sharaɗin, to zan je dama abin nan zan siya ne in je duba, ko kuma aka baka kalar da ba shi ba ne, ka iya dawa da shi. Ka siya sai baka mara kyau, ko ya baka ba kalar da kake so ba, ko bayan ka sharɗanta masa. Duk akwai sharaɗi, waɗannan abubuwan suna gyaruwa. Amma ka kawai kawai ka sai abu ka dawo da shi, gaskiya in ya karɓa ya mayan maka da kuɗin ka, kyautata maka yi. Idan ya ƙi, to ba za ka kuma yi masa Allah isa ba, tunda an riga an ƙulla ciniki. Ware ciniki ba ƙaramin aiki ba ne, an riga an ƙulla. Shi ba zai ce ware. Wata mutum zai siya ya nadama, wata ran kuma mutum zai siya ya nadama, ba samu. Mutum ya siyar sai daga baya ta nadama me yasa ya siyar. To wannan in ka da masa da kuɗin sa ka karɓa, ka kyautata mu. Wata ran kuma zaka siya kai nadama me yasa ka siya. Don akwai nadama a wajen mai siye ko mai siyarwa, aka zo aka gyara, wannan abu ne mai kyau, mu'amala ce mai kyau. Musulunci ya kira ta da mu'amala mai kyau kuma ya kwadaitar da ayita, shi ake kira iqala. Wanda ya warware wa musulmi cikinsa da ya nema a warware cikin Allah, shi ma zai warware masa damuwarsa. Malam, yaya matsayin alluran da ake yi wa mara lafiya don ya samu bacci saboda aiki da za a yi masa, amma ba na babban tiyata ba, ga mai azumi? To ai mai azumin da bai da lafiya ai sai a ji azumi ma ko? In har rashin lafiya zai kai a maka tiyata, to ina magana kai azumi? Ba Allah ya ce faman kana minkum maridan. Saboda haka ashe ka sauke azumin ka je a ma tiyata ka lafiya lau, bayan sallah karama shi yafi sauƙi. In har abu zai kai ga yin tiyata, ai yayi muni ko yayi girma ko? Saboda haka ka aje azumin ma nan har za a yi tiyata, ko a bari tiyata ai in an sha ruwa, a daga ɗaya, ko a daga azumin ko a daga tiyatar. Amma haɗa azumi da tiyata a zo ana fatawa akan kai a mutum tiyata yana azumi, kaga sai aje azumin dan a yi mata tiyatar. In kuma tiyatar lalle a wannan lokacin ake buƙatar ta, sai ka aje azumin. Ko da ka ɗauko azumin aka ce za a yi maka tiyata, za a baka magani, za a yi maka kaza, ai Allah ya ambace ka Alƙur'ani ya ce fa man kana minkum, haso biya maimaita ba, maridan, wanda bai da lafiya. To baka da lafiya, an ga wani ma dan ya samu irin karkare ɗin nan, ko.
Sai a gan shi yana cin abinci. Ce lafiya? Ce to wannan ɗin wasa ne, akwai zafi, akwai raɗaɗi. So da aka ciwo a jikinka ne kake ganinsa, a jikin wani kake ganinsa da sauƙi. Wani ciwon wani yana da juriya, ciwon da kai zaka jure wani ba zai jure ba. Wanda kake ganin mutum kai da Allah dan wannan ciwon, ai ba a jikinka yake ba, yasa ka kira shi da. Wani jikinsa akwai jin zafi da yawa, ko wuta ne babu zai ga yafi kowa gumi. To ya za ka yi hukunci da jikinka? Ka yi hukunci dan kai ka daure wa wani ciwon, wani ba zai daure ba. So da haka tunda Allah ya ba da ƙofa kuma ya faɗi sauƙi, to abu sauƙin. Malam mai tambaya yana cewa an yi masa ɗaurin karaya sai janaba ya same shi, ko ba zai iya tashi don wanka ba, ta ya zai yi? Ai an maka sauƙi a karama kalla. Wanda ya samu karaya ko ya samu rauni kuma ya zo cewa likita ya ce ba za a sa ruwa ba ko ba zai iya tashi ba, sai ya taimama. Ko sai ya taimama. Tun nan kace za ka yi wanka abin caɓewa zai. Kuma dama an ce abin da suke sa a nisanci ruwa, an gaya mana cikin Izziya abu huɗu ne ko? Na farko huɗu su yanzu lafiya kalau, in ka sa ruwan jikinka yanzu yanzu nan zaka kamu da zazzaɓi ko ciwo, aka ce dakata. Au ta'akuru bur'ihi, ko kuma kana da ciwon in ka sa ruwa zai kawo jinkirin warkewa. Maimakon ka marke a sati ɗayan kana sa ruwa sai ka koma sati 3. Au me? Me na uku? Ziyaratu mardi. Ciwon ne zai karu. Idan ka sa ruwa ciwon ne zai karu. To saboda karuwar ciwo ko jinkirin warkewarsa ko faruwarsa, kun ga can faruwarsa babu ciwon, ruwan ne zai farar da shi. Nan kuma akwai ciwon, ƙara shi zai. Nan kuma me? Jinkirin warkewa zai kawo. To duk a waɗannan hali uku sai aka ce ka aje ruwan, ka yi me?
Taimama.
Ka yi taimama. In kuma duk jikinka zai iya ɗaukar ruwa, iya gurin ciwon ne ba zai ɗauka ba, sai malamai suka ce sai ka naɗa gurin da leda, sai ka yi wanka gaba ɗaya. Wannan kafar ko hannun da ya kare shi kuma ka zo sai ka yi shafa a kansa. Shine almasau alal jabira, shafa akan ɗorin karaya. Shi ma kala kala ne, akwai na filasta, akwai na kaza, akwai na kaza. Sai kai wannan. Ita fa shari'ar nan sauƙi gare ta, akara kalla. Wannan littattafan ka koma zaka ga komai an kawo maka mafita. In ka karye ga yadda zaka, in ka ji rauni ga yadda zaka yi, idan ruwa da tsananin sanyi ga yadda zaka yi, idan ruwan ma na siyarwa ne yayi tsada ga yadda zaka yi, ko kana tsoro a wajen ruwan akwai barayi ko yan fashi ko dabbobi masu cizo ga yadda zaka yi. Duk wannan tsoro akan kanka, ko ruwan yayi tsada, ko kuma tafiya kake yi ruwan idan ka shanye ko kai alwala da shi zaka rashe nasa, sai ka riƙe ruwanka gashi a hannunka ana ganin ruwa amma kuma kana taimama, saboda ruwan na sha ne ba na in ka in kai kana alwala da shi ko kai wanka da shi zaka rasa wanda zaka sha. Ko ga ruwan amma yayi tsada. Wajen mafita fa 50 malamai suka kawo mana akan wannan babu. Saboda haka abin da sauƙi, ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Wanda ya ce ga 52,000 daga wani bawan Allah ya turo ta TikTok. A yau ‘yan uwa da ke ƙasashen Larabawa addu'a, suna cikin tashin hankali. Allah kawo ƙarshen yaƙin ya kuma kare su. Wata mareniya kuma budurwa mai suna Halima ta ba da fili 50 by 50 waƙafi ga iyayenta. Allah ya ji kanta ya kuma Allah ya ji kansu ya kuma ba ta miji na gari. A'a, kai kika ba da fili 50 by 50 kuma ba ki da miji? A wannan ya kamata a samu mata miji. Inda wacce za ta iya ɗaukan fili 50 by 50, ban sa ina filin yake ba, amma ta baya ta ce ita so take kai a addu'a wa iyayenta, sannan kuma a mata addu'a Allah ya bata miji, ya nuna mutum ne arziki ce. Na farko har za ta iya ɗaukan dukiya irin wannan ta bayar don awa iyayenta addu'a kuma don ta samu miji na gari. Wannan da gaske take, miji na garin take so. Saboda haka in ka shirya ka samu shugaba, in kuma shugaban za mu kai da kansa ba matsala. In ka shirya ka samu shugaba, ke ma ki samu shugaba a tattauna. 500,000 daga Dr. Muhammad Jawa ko? Jawa daga ƙasar Oman. To muna godiya Dr. Muhammad Jawa daga ƙasar Oman ya aiko da 500,000 a saka asusun marayu. Allah ya saka ma da alheri. 10,000 daga Aishatu Babaji. Duk shekara sai ta turo. Tunda aka fara batun 1,000 ɗin nan, ita kuma duk shekara sai ta aiko 10,000. Kun san na taɓa gaba zai shekara nawa yanzu? An yi 20?
Bai kai 20 ba ko? Zai shekara 15 ko? Zai kai shekara 15 na gabatar da wani asusu na 1,000 ɗaya. Na ce sunana ne a farko. Za mu dinga ba da 1,000, kowa ya ba da 1,000, mutum 1,000 kacal za su iya riƙe mana gidan marayu da miliyan 1 duk wata. Lokacin ma abu waya ba su da tsada, data ba tsada, ce 1,000 sai ka kashe ta ma a wajen siyan gig ko abin da ya kama da. To kuma a lokacin an samu mutane da yawa, wani yana ba da ɗayan, wani ya ba da biyu, wani ya ba da 10, wani ma 30 aka gaya mun yana tunda aka fara akwai mai ba da 30, shi kuma daga wannan 1,000 shi yake ba da 30, wani ya ba da 10 ko baya fashi. Wani ma an suka manta an azumi ya zo sai su turo 12,000 na shekara. To wannan abin da kake gani, idan Allah ya karɓa sai kai ta ganin ci gaba a rayuwarka. Saboda a wannan ɗin za a sai musu magani, a sai musu abinci, a biya ma'aikatansu, a yi musu kaza. Waɗannan yaran da gashi nan dai kuna ganin su yanzu har sun tafi university wasu. Duk ilimin da suka yi da auren da suka yi da irin darajar da suka yi da matsayin da suka yi, duk waɗanda suka ba da gudunmawar nan suna cikin waɗanda suka assasa gidan marayun nan. Na dama shine gidan marayu na ɗaya ina jin ma arewacin Najeriya da aka fara assasawa mai zaman kansa, wanda ba na gwamnati ba, ba na wani hamshakin mai kuɗi ba. Mu ɗin nan da 1,000 da 2,000, wani ya ba da gida, wani ya ba da shago, wani ya ba da fili. Mutane sun nuna bajinta wajen kafa gurin nan. Har inda muka yi gidan, wani ne ya ɗauki filin ya bayar, wani ya ba da fili a can, wani ya ba da gida a can, wata ta ba da gida a can, wani ya ba da gida a can. Waɗannan duk su ne ake ta wannan aikin da su har aka kawo yanzu. To kun ga a na har yanzu akwai masu ba da fili da masu ba da gida da sauransu. Eh, ka ji ba? Akwai wanda shi yana bayarwa ma akwai bashin da ake binsa, yana bayarwa bai daɗe ba Allah ya karɓi ransa. Ku saba da aikin kirki, ku saba da aikin alheri, zaka ce ba rayuwa. Taimaka mara da sabo da aikin alheri tun kafin mutum ya zo ya fi ƙarfin inda za mu gan shi ɗin nan. To akwai alheri a ciki. 5,000 a yi wa matana addu'a, za a mata surgery, ba ta da lafiya. To Allah ya ba ta lafiya, Allah sa kuma a cikin nasara. Sai 500, ina neman aure, Allah ya bani ta gari. Kai mai neman aure ka aiko 500. Kuma watakila 500 ɗin nan nasa fa ma gwajin watakila 1,000 gare shi. Ya ba da 500 a ciki a masa addu'a, Allah ba shi ta gari. A to ga mai neman ta gari, ga mai neman na gari. Alhamdulillah. Ke da kika ba da fili, ai miki addu'a Allah ya baki miji na gari. Ga wani ya aiko 500 a saka asusun marayu a yi masa addu'a, shi kuma Allah ya bashi mace ta gari. Da haka kai ka zo ka samu shugaba, ke ma ki zo ki samu shugaba, a tura ku wajen alkali ya yi muku sikirinin. In kun cancanta kun dace, alfin azumin na ya wuce ma a ɗaura aure. Mu ma za mu shigo cikin ɗaura aure inda za a yi. Ko ba ku ba da gudunmawa ba? Za mu ba da gudunmawa insha Allah, inda kun daidaita kun gamsu kuna son juna ba matsala, an daidaita, alkali ya ba ku screening, sai mu zo kawai mu ɗaura muku aure a wuce gurin. Kai kana ta neman ta gari, ke kina ta neman na gari. A'a, ga ta gari ga na gari. 500 a mun addu'a, auren ƴata yana rawa, Allah tabbatar da shi. To muna roƙon Allah ya zaunar da wannan aure. Wata ran shi mai auren ne, wato akwai auren talaka da talaka, ya kamata a dinga yin sa, a daina auren ƙarya. Ka zo neman aure kai talaka ne, wacce ka zo neman ta talaka ce, to me na ɓoye-ɓoye? Me za ku iya, me zan iya? Amma ka je ka ciwo bashi, su ciwo bashi su ma ɗaki, ka ciwo bashi ka yi lefe, ka ciwo bashi ka me wace waye ce? Jama'a ni talaka ne, kufa mu ma talaka ne. To a yi na talaka da talaka, talaka da talaka, shikenan an huta. Amma kai talaka ka tafi gidan masu kuɗi ka ce ai ma addu'a. Ka tafi gidan talaka ya uwarka, an fi samun sauƙi. Ta amma wasu talakan sai a ce wai duk da talaucin fa ana ciki, an fa san da kyar ake samun na ci. Maimakon a ce kawo abin da ya sawaka, a maka abin da ya sawaka. Katifa ce kaita, tabarma ce kaita, sai me? Dan an ɗaurar da ita da tabarma sai me? Wanda zai magana yayi a haɗa mu da shi. Duk dangin da za su ce me yasa aka yi aure da katifa ko a haɗa mu da su mu ba su amsa.
Abin da za a ce ɗin nan sai mun cire shi daga rayuwarmu. Ai an ce za a ce, za a ce an gaza, za a ce ya gaza, to a faɗa sai me? Masu surutun fa ba abin da za su bayar. Yanzu saboda ƙarya fa wani zai je aro ma ake kayan wasu lokutan. Ita akwatin wannan da aka ciko ta da kayan lefe, duk zuwa aka yi shago aka karɓi atamfofin aka saka, in an je an nuna a dawo da su. A nuna a dangi an cika akwati biyu, uku, huɗu, amma kuma tasa a ciki ta gaskiya ƙwaya biyu ce. Ko kuma uba ya je ya aro, ya karɓo hayar gado da katifa da kayan ɗaki da kujeru, a zo a sa, bayan an yi aure da wata ɗaya sai a kwashe. Malam, ku dawo wa kanku gaskiya, ku gaya wa junanku gaskiya. Baka da hali, kanka takura kanka. Ka je ka ci bashin mai gado, ka ci bashin katifa, ka ci bashin kayan kicin, wa ya sa ka? Kai ka je ka ciwo bashin lefe, wa ya sa ka? Tunda dai ka yadda za ka auri talaka, ta yadda za ta aure ka, abin da ya sauwaka sai a dinga yi, a haɗu a dinga yi tare. Tana ɗan aikin ta, kana ɗan aikin ka, sai ku haɗa ku dinga cefane kafin Allah ya hore. Kuma mafi yawan an yi auren nan na talaka da talaka, sai ka ga ba a daɗewa zai ga Allah ya musu arziki. Amma in aka yi ƙarya yanzu, wannan biyan kuɗin bashin da aka ci shi zai sa auren ma ya na rawa. Wani kuma ɗin shi rawan da ya kawo rawan, abin da zai tara ne ba su taru ba, sai ai ta ɗagawa, ai ta ɗagawa. Akwai wanda ya zo ofis ya ce min sau shida ana ɗaga auren yasa, ya karɓi kuɗinsu ya cinye, kuma shi yanzu bai samu wanda zai kaya ba. Sai a zo ya ce ya ɗaga, suka ce to gaskiya tun da ɗaga nan ta isa haka, mu a ba mu kuɗinmu. Kuma ya cinye kuɗin, ya karɓi kuɗin ya yi cefa ne, kuɗaɗensu na dukiya aure da wadi ya karɓa ya kashe. Kuma shi yana jira ya samu wanda zai yi kayan ɗaki, bai samu ba. Sai suka zo ce a ɗaga a ƙara wata ɗaya, yana tunanin ko zai samu kuɗi, sai ya zama wanda ake samu na ci da sha ne. Sai a sake ɗagawa, ba su samu ba. Suka zo suka ci a ba su kuɗinsu, shi kuma gashi ya cinye kuɗin. To ka yadda a ɗaure sirikin wani? Irin waɗannan abubuwan gaskiya mu gaya wa junanmu gaskiya. Auren talaka da talaka yana nan, kai talaka ne, ta talaka ce, ka a wa juna ƙarya, a yi abin da za a iya. Ai ma za a iya yi daga bayan an ka Allah ka arziki sai a kayan. Ko? Sai a kayan daga baya. Wani sai ga ana yin auren ya dage, ta dage, sai kaga sun haɗa abin nan, ku buɗe kamfani kai da ita. Wata tana da basira, kana da basira. Sai a auren na kasuwanci, na sana'a, na ibada, na kaza. Sai ku buɗe kamfani kai da ita. Tana yi daga gida, kana yi daga waje, ko ku fita ku yi tare. Noma ba ka je ku yi da matarka ba, tana shuka kana nomawa, sai kaga Allah ya muku arziki wata ran sai kaga an zo an yi kayan ɗakin, an yi lefan da ba a yi ba. To da haka ku gaya junan ku gaskiya. Kaya da takalma a ba marayu daga Hajiya Hauwa Hamma Adama. Hajiya Hauwa Hamma Adama, Allah saka miki da alheri. Mace ɗaya ta musulunta daga Tumfure, Saratu Marcus, tana da shekara 18, ta dawo Sa'adatu Marcus. Malama Sa'adatu Marcus, muna miki addu'a Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci.
Amin.
Akwai wanda suke cikin damuwa, Allah ya yi musu. Akwai masu jaraba, Allah ya ba su sa'a. Akwai masu neman aure, wasu ke da matsala cikin aure, Allah ya warware musu. Muna roƙon Allah, muna tausali da sunansa masu girma da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya amsa kowa buƙatarsa ta alheri. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini, na ƙasa da na waje da na gida, duk Allah ya yi mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.